To wannan shine abin da ya faru da wata baiwa Allah, ina zaton mazauniyar Kaduna, da ta ɗau aikin nan na sati 3 wanda ake yi na neman aure, wadda muka ce cikin sati 3 insha Allah mace in tayi aikin nan zata sami mijin da zata aura. Saboda haka da ta ɗauka tiryan tiryan tiryan, to akwai wasu abubuwa da suka faru da ita. Dan haka nake so in ba mu labari dan in ƙara zaburar da waɗanda suke neman aure akan wannan aiki. Aiki ne mujarrabi ƙwarai da gaske. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan fa'idodi da muke ta bayarwa, mutane suna nan suna ta ɗauka, suna ta yin ayyuka da kansu, kuma suna ganin ijaba iri daban-daban. Billahi azim kulli yaumin sai na sami saƙo akan haka, na yi abu kaza na ga al'ajabi, na yi abu kaza na ga al'ajabi. Ko ɗazun nan da safe na gani an turo min cewan an yi aikin salatin nan an ga al'ajabi, an turo min da list ɗin sunaye da yawa, an ce in yi ba da adadin sunayensu da Allah su ma la'alla kaga an ba su labari su ma suna so su fara. To Allah ya datar da mu da ijaba. Ita wannan wata baiwar Allah ce a Kaduna, saboda haka da ta ga wannan aiki na sati 3 sai ta ɗauka, ko mahaifiyarta ce ma ta gani ta sa ta a kai cewan ta ɗauka. Da ta ɗauka ta fara yi, tana yi tana yi, kawai sai ta fara jin wato sauyi a tattare da ita. Tana jin sauyi a tattare da ita, tana jin sauyi. Saboda haka sai aikin yake nema ma ya gagare ta. Ma'ana in za ta yi tana jin wani damuwa da takura da motsuwa, kuma kafin haka ba a taɓa sanin ko tana da wata rashin lafiya ko wani abu makamancin haka ba. Daga ƙarshe dai mahaifiyar ita ta dinga wato supporting ɗinta, tana ƙarfafa mata gwiwa kan sai ta ƙarasa, tunda ta yi nisa ta saura 'yan kwanaki, ki ƙarasa ki ƙarasa. Saboda haka baiwar Allah ta ɗauki aiki ta ƙarasa. Da ta ƙarasa wallahi kawai sai ta kama aljanu. Tun da take kuma bata taɓa aljanu ba, ba a taɓa sanin tana da aljanu ba, ba a taɓa sanin wani abu, amma dai aure ya ɗan yi jinkiri, in an zo abubuwa sai an abu sai kuma ya zama abu ya lalace, amma ba a taɓa kawowa ba tunda ba a taɓa gani ba. Sai aka ɗauke ta aka kai ta gurin mai ruƙuya, suna da shi a can. Ana zuwa wallahi sai aljani ya yi magana. Da ya yi magana sai ca ya yi musu wallahi wannan aikin ne da ta yi ya ƙona shi. Eh, wannan aikin da ta yi ya ƙona shi, da can yana tattare da ita, amma wannan aikin da ta yi shi ne ya ƙona shi. To abin da nake so mu sani a nan ƴan uwa shine, duk aiki mai rai in dai da jinnu a tattare da kai, to duk aikin da zai ba aljani matsala, to sai ka ji in kana yi ba ka jin daɗin aikin. Sai ka ji dinga jin wani yanayi, ko ciwon kai, ko jikinka yana zafi, ko ka ji kamar ranka zai fita, ko ka ji ƙunci, ko in ka zo yi ka ji kasala da shauransu dai, ta yanda ka fara ba ƙarasa ba za ka bari shi kuma ya samu gindin zama ya ci gaba da rayuwa yana cutar da kai. To in ka ji aiki mai irin wannan, na ce ka ci gaba da yi sai ya bakka, saboda idan ya ci gaba da zama za ka halaka shi ne, ko ya zauna ya halaka ko kuma ya fita ya bar jikinka. Shi yasa muke cewa idan za a yi hayaƙi sai mu ce a yi kwana 40 ana yi, ko a yi kwana 60 ana yi. Hikiman mu ta nan shine in ka matse da farko zai ɗan fara jurewa kwana 1, 2, 3, 4 har 12 yana maka barazanoni. To idan ya ga ba shirin farawa, to ai za ya zauna ya ci gaba da ƙunsar bala'i ka halaka shi, ko kuma ya fita da kai. To in ya fita kuma ba nesa zai yi ba, zai tsaya ya ga ko za ka dakata. To in ka ci gaba da yi ka ɗau lokaci, to kawai zai tashi ya bar gurin gaba ɗaya, sai ya barka, sai ka samu lislama. Saboda haka wannan aiki insha Allah zan lalubo shi, a samu link ɗin sai a saka ga wanda ba su bi wannan aikin ba, to sai su bi. Wallahi aiki ne mai ƙarfi na sati 3 nan. Kuma na faɗa, in kika fara al'ada ta zo miki, ki aje ki gama al'ada ki, sannan ki ɗora daga inda kika tsaya. Allah ya datar da mu da ijaba.
Amin ya rabbi, ma'assalam.